Allah ya ce, Allah bayan a ayoyi na baya, Allah ya mana sako, ya mana bayanin makomar ɗan wuta da irin abin da za su gamu da shi. Shi ne Allah ya ce da mu wa qayyadna lahum qurana. Allah ya ce mun haɗa su da miyagun abokai, ma'ana mun hore musu miyagun abokai, su ne shaidanu da suke ziga su. Allah ya ce fa zayyanu lahum ma baina aydihim wa ma khalfahum, suke ƙawata musu ayyukan da suke yi. Suna ayyuka munana, amma su a gurinsu ayyuka ne kyawawa. Suna yin ayyukan asha, amma su ba sa ganin ayyukan asha ne. Wannan babu lalacewa kuma babu tafiya irin wannan. Mutum yana yin ba daidai ba, amma shi kuna ganin daidai yake yi. Allah ya ce suka fa zayyanu lahum ma baina aydihim wa ma khalfahum, suka ƙayata musu ayyukansu wanda suke gabansu da wanda suke bayansu. Ma'ana ayyukansu ma baina aydihim, wanda suke bayansu shine ayyukansu na duniya, wa ma khalfahum, da ayyukansu na lahira. Ma'ana ayyukansu da suke yi na duniya marasa kyau, na lahira marasa kyau. A duniya suna yin abin da bai kamata ba, lahira kuma suna yin wani zato na rudi, suna ganin cewa su idan sun je kan babu komai a wajen Allah. Allah ce wa haqqa alaihim alqawl, sai alqawl shine azaba ta Ubangiji ta tabbata a kansu. Fi umamin qad khalat min qablihim min al-jinn wal ins, yadda za a shigar da su a cikin jumlar al'ummomi waɗanda suka shuɗe gabaninsu, min al-jinni, daga al'ummomi na aljanu, wal ins, da na mutane. Haka za a haɗa su a cikinsu, a sa su a cikin wuta, wal iyadu billah. Allah ce innahum kanu khasirina, domin sun kasance mutane ne taɓaɓɓu, ma'ana sun riga sun taɓe, ba su yi abubuwa na ƙwarai ba. To aya kuma ta gaba, Allah yake ba mu labari daga cikin miyagun halaye na mushrikan Larabawa. A ayoyin da suka gabata, karatunmu na kwana biyu da ya wuce, Allah ya mana bayanin miyagun halaye na Adawa da miyagun halaye na Samudawa. To ga kuma wannan kuma irin shirin waɗannan miyagun halaye ɗin, idan karanta Alkur'ani ka yi ƙoƙari ka tabbata ba ka aikata irin wannan. To yanzu ga kuma wani miyagun halaye na mushrikan Larabawa, yadda suke yin su kuma ƙoƙarinsu shine yadda za su nisanta mutane game da littafin Allah. Allah ce wa qala allazina kafaru, waɗanda suka kafirta sun ce, sun faɗa ga ‘yan uwansu, wani shashi ne na kafirai yake faɗa wa shashi, ko a ce manya-manyan kafiran jagororin suke faɗa wa mabiyansu, suna cewa da su la tasma'u li hadha alquran, kada ku dinga sauraron wannan alqur'ani. Ma'ana wai idan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ko waninsa daga cikin sahabbansa yana karanta alqur'ani, suka ce wai kan ku saurara, kada ku dinga ji. Wal fihi, ku dinga yin hayaniya in ana karantawa, ma'ana ku dinga ɗaga sauti in ana karantawa, ku dinga ɗaga murya sautin ku yadda ba za a ji ma me ake karantawa ba. Wanda kuma ke karantawa za ku gajiyar da shi, yana karantawa ana ihu ba a ji, ai dole dole gaji. To haka za ku dinga yi. To la'allakum taghlibuna, domin da haka ne za ku rinjaye su akan alkur'ani, amma daina jin alkur'ani. To kaga irin wannan, duk wanda zai fito ya yaƙi addinin Allah ta kowace siga, to ya gama kaf, amma shi na yana wahalar da kansa ne wallahi, yana wahalar da kansa ne. Kaga yanzu da Allah yanzu Abu Jahal Wanda shine jagora akan wannan aiki, akan kada ji Alkur'ani. To ga yanzu a shababul Qur'an ma muna karanta Alkur'ani. Ka gani ya wahala da kansa a banza. Shi a san da ake manzala yake ko da Alkur'ani, ƙoƙari yake wai sai an kauda Alkur'ani, a lalata shi, kada ma a ji shi ma, a rinjayi mutane su ne karatun Alkur'ani. To yanzu da Abu Jahal zai taso a ce shi shekara 1400 da wani abu, Ƙur'anin nan da ke cewa za sai an gama da shi, to ga shi ma ba gama da shi ba. Shi yasa duk wanda kaga yake yin tsiya ko yake ƙoƙari sai ya cuci, sai ya yi ɓaci ga addinin Allah, sai ya yi ilhadi ga addinin Allah, a ƙyale shi kawai. Wasu sun yi sun gama, sun koma ga Allah, shi ma haka zai gama ya bar addinin Allah. Sai an yi wayi gari duk ɓarnar da yawa da yake ganin yayi, bai yi komai ba. To yanzu gashi ne kar ku ji wannan Alkur'ani. To ga kuma mu kan mu shaida ne. Allah ce fala nuziqanna alladhina kafaru, lalle tabbas za mu ɗanɗana wa waɗanda suka kafirta azaban shadidan, azaba matsananciya. Wala najziyannahum, kuma lalle za mu saka musu aswa alladhi kanu ya'malun, mafi munin abin da ya kasance suke aikatawa. Allah ce ba za mu ba su haka ba. Zalika jazaa'u a'da'ullahi an-nar. Zalika kuma wannan shine sakamakon makiya Allah. Allah ce makiya Allah. Allah da kansa ya ce yana da makiya. Su a makiya Allah za su iya adawa da Allah ne? Allah ya fi ƙarfin su. Amma me yasa Allah ya kira su makiya Allah? Duk wanda yake ƙoƙari sai ya kautar da addinin Allah, duk wanda yake gani sai wa addinin Allah illa saboda ta biyan bukatarsa, to ya sani wannan makiyin Allah ne. Kaga kishiyar wannan kuma duk wanda yake san addinin Allah, yake kare addinin Allah, yake taimakon addinin Allah, shi kuma masoyin Allah ne. Allah shi wannan shine sakamakon makiya Allah, annar ita ce wuta. Ana duk wanda yake fito na fito da addinin Allah, to sakamakon sa wuta. Kaga kamar waɗanda suke ƙoƙarin cewa sai an daina jin Alkur'ani, sun kawo hayaniya wurin karatun Alkur'ani wai dan kada ma a ji, to wa'annan makiya Allah ne. Kuma Allah ce sakamakon su shine shiga wuta. Allah ya kiyashe mu. Kuma lahum fiha darul khuld, kuma gida ne na dawwama a cikin sa, lahum da ya tabbata gare su, gida ne dawwamamme, in sun shiga ba za su fito ba. Jaza'an bima kanu bi ayatina yajhadun, sakamakon abin da ya kasance suke musantawa ga ayoyinmu. Sannan Allah ce, sai kuma Allah ya ba mu labari daga cikin abin da ‘yan wuta za su faɗa a cikin wuta. Allah ya kiyashe mu. Wa qala alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta za su ce, amma aka yi bayani da fi'ili wanda ya shuɗe, ma'ana waɗanda suka kafirta sun ce, alhalin kuma za su faɗa ne a cikin wuta. Daman dukkanin abin da ya shafi alkiyama, idan Allah zai bayyana cikin Alkur'ani yana yi ne da fi'ili wanda ya shuɗe domin nuna tabbacin wannan abu sai ya faru. To waɗanda suka kafirta za su ce rabbana, ya Ubangijinmu, a cikin wuta. Kuma ƙananan ne mabiyan ne suke faɗa haka. Su ce rabbana arina alladaini adallana min al-jinni wal ins, Allah ka nuna mana waɗanda suka ɓatar da mu daga mutane da aljanu, waɗanda suka ɓatar da mu su ne sanadiyar da ya sa muka kasa gane gaskiya, su ne waɗanda suka hana mu bin shiryarka. Allah ka nuna mana su a cikin wutan nan, wai da wane ne ne? Na ja'alhuma tahta aqdamina, za mu sanya su ƙarƙashin digadiganmu, za mu tattaka su. Wanda yake cikin wuta, wanda yake cikin wuta, wa kuma zai tattaka. Amma saboda suna faɗa wai saboda damuwa a nuna musu.
Waɗanda suke su suka cuce su suka tsinci kansu a cikin wannan. Ma'ana saboda sai sun sanya su a ƙasan su, ma'ana dole wai sai azabar su ta bi tasu. Kuma daga cikin mutane ne ko cikin aljanu ne. Naj'alhuma tahta aqdamina liyakuna min al-asfarin, dan su kasance daga cikin makaskanta wanda suke kasan wuta, wanda za su fi kowa jin azaba. To wannan shine fa abin da Allah ya ba mu labari. Kaga a nan babban abu da ayoyi suke nuna mana, kada ka yadda wani ya ja ka ga hanya da take ba hanyar shari'a ba. Ballantana ka zo kana takaici ma. Wajen da ahlin nari, na'udhu billahi minan nar. Subhanakallahumma wa bihamdika.
Amin. Amin. Allah cikan malam.